Yanzu yanzu gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa rikicin masarautar Kano zai zo ƙarshe nan ba da jimawa ba. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa matsalolin da suka shafi rikicin masarautar Kano nan ba da jimawa ba za su samu mafita cikin lumana. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Ibrahim Waiya, ne ya bayyana haka yayin da yake zantawa da 'yan jarida a ranar Alhamis a Kano. Malam Wayya ya tabbatar da al'ummar cewa an riga an ɗauki tsare-tsare masu ƙarfi domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a Kano. Ya ce gwamnatin jihar na da ƙudurin yin tattaunawa da dukkanin masu ruwa da tsaki, inda ya jaddada cewa gwamnatin ta himmatu wajen tabbatar da cewa batun masarautar bai ci gaba da haifar da tashin hankali ko kawo cikas a harkokin mulki ba. A cewar sa, tsarin da gwamnati ke bi yana ƙarƙashin mutunta dokokin ƙasa, darajar sarakunan gargajiya da kuma muradin bai ɗaya da al'ummar jihar Kano. Dangane da sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC kuwa, kwamishinan ya bayyana haka a matsayin wani ci gaba da zai kawo alheri mai yawa a jihar Kano. Ya ce al'ummar Kano za su ga ƙarin roman demokuraɗiyya, inda ya nuna cewa kusancin da jihar ta samu da gwamnatin tarayya zai jawo ƙarin tallafin ayyuka da shirye-shiryen ci gaba. Yanzu haka dai hankalin al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya ya karkata kan masarauta tun bayan da ake ci gaba da dambarwar sauya shekar gwamnan Kano, wanda wasu ke ganin tunda gwamnan Kano ya haɗe da jam'iyyar APC, to Aminu Ado shine halastaccen sarki, yayin da kuma wasu suke ganin har yanzu Sunusi Lamido Sunusi shine sarki. Shin tsakanin Aminu Ado da Sunusi a yanzu, bayan da gwamnan Kano ya koma APC, wane ne halastaccen sarkin Kano? Ku bayyana mana ra'ayinku.
Ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka dubi girman Allah, duk wasu zantuttuka da za su zo su jawo biyun baya akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka tsaya da su ka dakatar. Amma wallahi a wannan gabar, duk wanda ya ce kuli akan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf wani yaro ne mara mutunci.
Na gane.
Domin an ce tarbiyya ta gida take farawa. Ba a taɓa yin wani mai magana da yawun gwamna irin Sunusi Bature Dawakin Tofa ba.
Zauren Abba Gida Gida.
Ibrahim Soja Kantin Kwari. Allah ya sani ka daɗe ina ganin programs ɗinka. Kana yawan yabo ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wai me yasa ne tun kafin Abba Kabir Yusuf ya zama ɗan APC kai kake ban shi?
To, wato abin da isa ka ga kafin Allah ya kawo mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, jam'iyyar APC, nake faɗa mutumin kirki ne. Allah ya sani, lillahi, tsakanina da Allah. Kawai na kalle shi ne, na kalli nature sa, na kalli ɗabi'unsa, na kalli action ɗinsa da kuma yadda yake ma'amalanta al'umma. Allah ne ya ce ya ɓoye zukatan al'umma, amma kawai sai ne amfani da zuciyarsa, na ga zuciyarsa kyakkyawa ce, fara ce akan duk akan al'ummar jihar Kano. Ba wansa da wannan ɗan Gandujiya ne, wannan ɗan APC ne, a'a, wannan ɗan PDP ne, a'a, hatta da su kansu 'yan Kwankwasiyar. Ai ɗan adam tare yake, ai bai cika 10 ba. Ai ko gidan ku ɗaya da mutum zaka ga wani ya ɓata maka. Amma gwamna saboda tausayinsa, zaka ga saboda tausayinsa, kuma idan ka dubi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk inda ya zagaya, in ya tafi aikace aikace, zaka ga mutum ne shi mai son tausayawa na ƙasa. Abubuwa da yawa suna bashi tausayi. Zaka ga kawai yana tafiya, zaka ga wasu abubuwan suna bashi tausayi na jin kan al'umma.
To wasu sai su ce irin wannan abin ne ya fi burge ka da shi kenan.
Wallahi tallahi shine.
Ko kuma dai soja, Dama can akwai wata ɓoyayyen alaƙa tsakanin ka da shi.
Wallahi tallahi. Kawai ɗaya Ai ni tsakanina da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya sani, ban yi wannan bidiyon wai dan ya ganni ko wani masoyinsa ko makusancinsa ya yarda da ni ba, a'a. Kuma akwai wani yaro mara mutunci, mutumin banza.
Shi yaron?
Wani yaro ne mara mutunci.
Na gane.
Domin an ce tarbiyya ta gida take farawa. To ba shi da tarbiyya.
Shi yaron?
Yaron. Kuma za mu zo kansa lokaci yayi. Wani wai yaro Samir, wai Samir Rufa'i Sani Hanga, duk da na ga mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa har ya ma fara magantuwa. To ai da DG ma ya sani ma bai ma ishe shi ma ya magana akan sa ba gaba ɗaya, cewa fa aka yi mai magana da yawun gwamna DG Sunusi Bature Dawakin Tofa, tun da aka halicci Kano, tun da aka halicci Kano ba a taɓa yin wani mai magana da yawun gwamna irin Sunusi Bature Dawakin Tofa ba. Kaga akwai capacity, akwai ilimin abin, kuma akwai ilimi, kuma mutum ne ba mai wulaƙanta ɗan adam ba. Shi isa gwamna ɗin ya yarda da shi, ya shiga zuciyarsa, kuma yake gwamna abin da ransa yake so. Kamar akwai abokina Ibrahim Ahmad Ɗan Yaro, amini na Al'amin Abba Kabir Yusuf.
Shi Ibrahim Ɗan Yaro.
A ƙwarai kuwa. Ai wato da na je na ga irin ɗabi'u, irin abubuwa masu alkhairi na alkhairi da biyayyar iyaye da kuma san yadda uba zai samu ci gaba a cikin al'amuransa, sai na je na tarar da Ibrahim Ahmad Ɗan Yaro yana faɗar irin yadda ɗa yake biyayya ga ubansa, yadda ɗa yake zuwa yake yin irin abin da babansa yake yi na sauƙaƙa wa al'umma, na tausaya wa al'umma, wato Al'amin. Yadda na ga Ibrahim Ahmad Ɗan Yaro yana yi, ya za zuwa yana faɗar abin da yake burge shi ko kuma wannan tafiyar ya ji daɗinta har aka zo wannan gabar da aka haɗe tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da APC, yadda gwamna yake tausaya wa al'umma, yadda aka ce ɗa magajin uba. Wallahi wannan abin ya burge ni.
Bara ɗan mai da kai baya. Ka yi magana akan wanda yake cin mutuncin gwamna. A wani ɓangare kuma sai na kalli cewa kana cewa APC yanzu babu cin mutunci.
Babu.
APC yanzu kun shigo ta za ku saisaita sau duk wanda suke zagin shugabanni.
A ƙwarai kuwa. A ƙwarai kuwa.
So kuma a wannan gabar sai na ga shi ainihin shi wanda kake magana a kansa, sai na ga shi ba ɗan APC ba ne, amma kuma tsallakowar da ya yi ai yana kishin ta ne ita ɓangaren Kwankwasiyya, a kan ta yake wannan maganganun. Sai nake ganin cewa idan za ku yi masa gyara, to gyaran zai fi ta'allaka ne da kamar yadda gwamna ya ce duk wanda ya taɓa wani babba a jiha, To shi kuma yanzu ai ba jagoran yake taɓawa ba, kuma har yanzu ba za a ce an kama shi da cewa yana taɓa gwamna kai tsaye ba.
Jagora, duk wanda zai taɓa wani babba.
Wasu maganganu da yake a bayan fage. Amma kai ya kake ganin cewa wurin hankalinsa za ku jawo ku ga cewa ya daina wannan abun, ko kuma a irin wannan diren mike da kuka saba za
To ai bai ma isa ma mu jawo hankalinsa ba. Ai mu ba sa'anninsa ba ne, mu sa'annin ubansa ne a siyasa fa, amma ba fa a girma ko wani abu.
Na gane.
A Rufa'i Sani Hanga ubana ne ya haifa, ina girmama shi saboda yadda tarbiyyar da iyayenmu suka bamu. Amma wannan yaron Samir ai bai isa ba, wallahi bai isa ba, ba a yi shi ba. Kuma idan zai zo da kalar zance akan mai girma gwamna ko ya ɓata gwamnatin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi isa ne kira da DG Sunusi Bature Dawakin Tofa, dan albarka, dan amanar ba dan amanar Injiniya Abba Kabir Yusuf, bai kamata ma ya ƙara magana akan wannan yaron Samir ba.
Me yasa?
Mu ya kamata a bar mu da yaron nan, za mu zo za mu yi masa dukan sakwara irin na siyasa wallahi.
Me yasa saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, kamar yadda gwamna ya ba da umarni, ba cin mutuncin manya, ba keta alfarman manya, a yi siyasa ba da gaba ba. To gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, za a zo a tarihin Kano ba a taɓa yin wani gwamna matashi mai age ɗin shekarunsa ba, domin kaga duk sauran gwamnonin da suka yi gwamna a Kano, ai shekarunsu ya wuce na shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Masha
Kuma tarbiyyar mu ta Kano ita ce ni shawarar da zan bawa mai girma janar Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka dubi girman Allah, duk wasu zantuttuka da za su zo su jawo biyun baya akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka tsaya da su ka dakatar. Amma wallahi a wannan gabar, duk wanda ya ce kuli akan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi mu zai tarar. Irin su ɗan yaro za a tarar ɓangaren social media, irin su Anas za a tarar, kai kenan, irin su Maniru za a tarar. Kuma wallahi za mu kare kimar gwamna, ba za mu bari a ci mutuncinsa ba, domin yadda ya nuna mana tsatsan ɗan halak malak ne, to za mu tsaya mu kare mutuncin ɗan halak.
Masha Allah.
Godiya muke.